بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. مولانا مظهر مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام أتكمو شيخ إبراهيم محمد الناصر، wanda ɗaya ne daga cikin, ko da yake dukkaninsu ayoyin Allah ne subhanahu wa ta'ala. هذا الشبل من ذاك الأسد. مولانا الشيخ محمد البشير ɗan Maulana Sheikhul Islam Maulana Sheikh Tahir, Tahiru al-Batini wa Zahiri. Allah ya ƙara masa lafiya da yarda, Allah ya ci gaba da mata'a mu da rayuwansu, Allah ya sa mu zama masu sanyin idanu. Maulana Sheikh Ibrahim Mansur, sauran shekunai ma'abuta girma da ɗaukaka da matsayi, ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ban san ko sudfa ba ce ko tsararriya ce, a inda aka kafa tenti yau ake jawabi a daidai wajen ko kusa da wajen. A motar Maulana Sheikh Tahir radiyallahu anhu ta tsaya wata shekara da aka yi ta ruwan sama. A ya yi mana majalisi wanda yake a majalisi da ya kamata a rubuta su a cikin zukata, a zana su, a sanya su su zama nusbal a'yuni a da'iman. Allah Ubangiji ya bamu albarkan abin da muka ji daga wajensu, ya bamu ikon bibiyan abin da muke ji daga wajensu. Ban san dalili ba, tun da na shigo wannan wajen a mutum ɗaya ya kasa ɓacewa daga idanun zuciyata, shine ɗan uwa Alhaji Habu Ilorin. A wajen wannan maulidin muka haɗu shekara 2 ko 3 da suka wuce, sun rako Maulana Al'imam Ashek Tijjani Sisi radiyallahu anhu. A gashi yanzu muna taron babu shi, ba shi kaɗai ba da wasunsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da rahma, Allah ya sa su cikin ziyafan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A gaskiya bayan jawabin Maulana a Sheikh Bashir, ba ni da wani abu da zan faɗa, amma tunda an yi umarni za mu riƙe microphone na mintuna 5, 10, mu mayar da shi zuwa inda ya dace da shi. Abin da zan faɗi, ina fatan ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda, kuma ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake niyya, ya zama shi ɗin aka nufa da neman yardansa da faɗin abin da za a faɗa. ‘Yan uwa, ɗan Adam, al'umman musulmi a wannan zamani muna cikin wani yanayi mawuyaci matuƙa. A addinin musulunci za a iya cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi a cikin hadisin Muslim, Bada al-islamu ghariban wa sayaudu kama bada ghariban fatuba lil ghuraba. Za a iya cewa wannan yanayi shine abin da yake samun al'umman musulmi a yau. Al'umma ce wacce take Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ta da komai na ni'ima, to amma rarrabuwa tsakaninmu ya hana mu amfana da wannan ni'imar na Allah subhanahu wa ta'ala gare mu. Idan da abin da al'umman musulmi take buƙata mafi girma a yau, ba kaman komawa zuwa ga fitra. Idan aka ce fitra, shine komawa zuwa ga abin da aka faɗi a cikin hadisin Muslim, a hadisin Abu Huraira: kullu mauludin yuladu ala alfitrati fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Fitra shine komawa zuwa ga musulunci gaba ɗayansa, ko zuwa ga addini kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya maimaita mana a hadithin Jibril: fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Addini a nan yana nufin addini da wannan ma'anonan na hadithin Jibril, addini a makamansa na musulunci wanda Saidi a Sheikh Bashir ya mana ishara zuwa gare shi, da mukamansa na imani da makamansa na ihsani, addini da dukkan ma'anansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira wannan addinin da wannan ma'anonan a matsayin shi ne fitrar Allah. Malamai su ce fitra ana nufin halitta, wasu ce fitra ana nufin ma'arifa kamar yadda Abu Umar ibn Abdulbarri ya faɗa, wasu ce fitra ana nufin a'a, daidai, abin da yake shine daidai, kamar yadda Ibn Taimiyya da wasunsa suka faɗi. Malamai dai sun yi maganganu, amma dai muhimmin abu, fitra shine halittan Allah subhanahu wata'ala ko musulunci yanda Allah subhanahu wata'ala yake son mu da shi. ‘Yan uwa, akwai wata haƙƙi, akwai wani haƙƙi mu kula da siyaƙin waɗannan ayoyin. Allah subhanahu wata'ala bayan ya yi umarni da tsayawa akan fitra, sai ya kira rarraba cikin addini ya gwama shi da shirka. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Kaman an tambaya, kaman atfu bayan ne na su wane ne waɗannan mushrikan, sai Allah subhanahu wataala ya ce wanda suka rarraba addini suka zama ƙungiya ƙungiya. Da haka yan uwa, wajibi ne mu nisanci rarraba addini da zama ƙungiya ƙungiya. Wannan ba shi ne manhajin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Zai yi wani saboda raunin fahimta ya ce a'a, yana nufin kada kaman ɗariƙa kaza da ake cewa. Wato ina son kullum mu fahimta, mai da ɗariƙa ƙungiya jahilci ne na wasu jahilai, ba kuma ƙila idan an fahimce ni ba za a yi wannan kabbaran ba, ƙila za a yi tahassur ne a zuciya, ƙila za a koma zuwa ga kai a yi bitan kai a gyara kuskure. Abin da nake nufi da wannan shine, menene ƙungiya? Menene ƙungiya? Ƙungiya wani abu da za ka ware daga cikin da'iran, watan ƙungiya a cikin musulunci, daga cikin da'iran musulunci, kana kallon shiriya, dukkan shiriya Yana tare da kai kai kaɗai. Bata, dukkan bata yana tare da koma bayanka. Kana gina alwala'u wal bara'u, soyayya da ƙiyayya, gwargwadon intima'inka da wannan abin. Wanda yake cikinsa kana son shi, wanda baya cikinsa kana ƙin shi. Idan aka sami wannan a cikin musulunci, bayan musulunci, to wannan abin ya zama ƙungiya. Ba wanda ya halatta a gina wala da bara, soyayya da ƙiyayya, tahazzu da hizbiyya a kansa in ba musulunci shi kaɗai ba. Na'am, za ka iya riƙe mazhabarka ta Malikiya, wani ya riƙe mazhaban shi ta Shafi'iyya, ku yi soyayya tsakaninku da juna, ba ku yi ƙungiyanci ba. Amma daga ran da ka ji cewa ni nake daidai dukkan daidai, shi yake ɓata dukkan ɓata, wanda yake tare da ni a Malikiya ina son shi, wanda baya tare da ni a Malikiya ba na son shi, to ka koma ƙungiyanci a cikin addini. Saboda yan uwa, abin da ake nufi da ƙungiya shine kallon addini daga itar da mahanga na hizbinka, da ganin addini ya taƙaitu a fahimtanka, duk wanda yake saɓanin wannan maƙiyinka ne. A addinin musulunci za a iya samun daidai daidai da wanda yake kuma ya fi lada kuma ba daidai ba. Za a iya samu a addini, za a iya samun daidai mai lada da kuma kuskure mai lada. Ko mutane biyu, kamar yadda muka sani, sun yi taimama, sun yi sallah, suka sami ruwa, waninsu ya yi wanka ya maimaita sallah. Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce ma wanda bai yi ba, asabta sunnata. Ya ce wa wanda ya yi, lakal ajru marrataini. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana mutane biyu za su iya saɓani, ɗaya ya sami lada biyu, ɗaya ya sami lada ɗaya duk da ya yi kuskure. To mu dawo zuwa ga wannan ma'aunin a cikin ginin rayuwarmu. Rarraba addinin musulunci da mu'amala da mutane gina akan wannan rarrabawan, wallahi ba karantarwan Alƙur'ani ba ne. Bal Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarara: innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shiya'an lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Lasta minhum fi shay'in innal ladhina farraqu dinahum, waɗanda suka rarraba addini. Kaji Allah ba al-islam yake cewa ba, farraqu dina, dinahum. Menene dinahum? Dinahum fi islamihim wa imanihim wa ihsanihim. Innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Dinakum, din ɗin da ya cika waɗannan anasir ɗin shi ake ce ma addini. Manzan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya barrantar da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga dukkan wanda ya sa hannu cikin tsatsaga addini da rarraba addini da raba al'umma da mai da su ƙungiya-ƙungiya, wanda shine ainihin dalilin raunin al'umman musulmi. Ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Da ka yan uwa, ainihin dalilin rauninmu in muna neman sa, idan muna son mu gyara shi, shine tanazu' da rarrabuwa, shine tanazu' da rarrabuwa, shine mai da addini ƙungiya ƙungiya da gina soyayya da ƙiyayya gwargwadon wannan ƙungiyancin. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa manzan Allah wanda suka yi wannan ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba su, ko yaya suka yi da'awan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama kayansu ne. Ko man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha thumma wa hum la yuzlamun. Ko Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan, dinan ko dinan atakum yu'allimukum dinakum dinan qiyaman millata Ibrahima, millata Ibrahima, hanyar Annabi Ibrahim, wanda muka ji Allah ya gaya mana a cikin Suratul Hajji ko wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'alan nas. Da haka yan uwa, wannan addinin shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake neman mu da kare shi, shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko mana, shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake hukunci da aljanna da wuta a dalilinsa, a dalilinsa. Ko قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ƙara akkada mana wannan asalin, wa ana awwalul muslimin, awwalul muslimin, ba awwalu 'yan ƙungiya kaza ko 'yan ƙungiya kaza ba, ba awwalu ahli sunnati ko awwalu shi'ati ko awwalul hizbil fulani ko awwalul hizbil fulani, awwalul muslimin. 'Yan uwa, haƙƙin ku ne wajibi a kaina in faɗa, in tuna mana gaba ɗaya wannan gaskiya. Wallahi dole ne mu koma zuwa fitrar musulunci. Fitrar musuluncin nan za mu iya komawa kuma mu gode wa Allah, ko da yake a dukkan wanda ya intisabi da Shehu Tijjani radiyallahu anhu mai babban rabo ne, babu kokonto cikin wannan. Amma intisabi kala biyu ne. Akwai intisabi na haƙiƙa, intisabi na ahad, intisab na wala, intisab na irin wanda Shehu radiyallahu anhu yake faɗawa wanda suka ce almajirinsa wi'a'un mumtali'un min asraril hadarati, ko yace wa ma qultum min anna muridi, ko wi'a'un mumtali'un min asrari, haka zuwa ƙarshe yace walakin aina muridi minkum. To akwai wannan intisabin na haƙiƙa, akwai intisabi na suna, wanda intisabi na sunan nan ma yana da amfani, yana da amfani, ƙimma ce. Shine irin intisabin humul qaumu la yashqa bihim jalisun ko la yashqa jalisuhum. Amma 'yan uwa, mai irin wannan intisabin ba zai iya zama jagora ba. Ƙila yana daga cikin ma'anonin faɗin Shehu radiyallahu anhu, ghariqun nuri lam yaku bil imami fa kaifa biman yugharraqu fi dhalami. A idan har intisabi zai zama a wato nace yana daga cikin ma'anona. So da kayan uwa, muna buƙatar mu sami intisabi na gaskiya, intisabi na haƙiƙa, intisabi na bibiya, na koyi, na riƙe alkawari da koyi da halaye, da koyi da ahwal, da bibiyan af'al, da riko da aqwal na Shehu Tijani radiyallahu anhu. Idan muka sami wannan, to mun yi rabu da mujarradin wato intisabi, domin wannan masu ɗaya kalan intisabin su ne suka jawo lamarin ɗariƙa wasu ke kallonsa kaman ƙungiya. Masu ɗaya kalan intisabin kawai suka mai da lamarin ɗariƙa kamar wata ba'ifa, kamar wata ƙungiya ce, in ka shiga ka yi rijista a ciki, babu wani bambanci a zahiri a tasarrufat ɗinka da wanda bai shigan ba. Surakayin uwa, Wajibi ne na waɗanda suke da gado na Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda suka sami hasken Shehu radiyallahu anhu, ana zaton su jagoranci halitta, ana zaton su jagoranci al'umma, ana zaton su riko da hannun ragowan halittan Allah subhanahu wa ta'ala ila barril aman. Amma dan mu iya haka, dan mu iya haka, sai mun sami cikakken fahimtar, ba fahimta kawai na ƙwaƙwalwa ba, sai ya zama mana hali da ɗabi'a. ‘Yan uwa, ɗariƙan nan shine al-ihsan ɗin nan da yake cikin wancan hadisin, bambanci ne na sunaye kawai, shine wannan al-ihsan ɗin. Kuma wannan kalman a ce ɗariƙun sufaye shine maqamul ihsan, ina yawan faɗi, za a iya cewa mas'ala ce ta ijma'i a tsakanin Ahlus sunna wal jama'a, wato babu wani malami na musulunci wanda ya saba da wannan. To amma menene al-ihsan? Shehu radiyallahu anhu yana cewa idan da zaka kyautata wa dukkan halitta, dukkan halitta, sai ka munanta wa kaza kaza, to ba za ka yi da'awan ka haƙƙaƙa tsayuwa a cikin ƙadamin ihsan ba. Ka kyautata wa dukkan halitta. To ɗan uwa, don Allah mu sanya kanmu, ni da kai, a cikin wannan takalmin, mu ga ya dace da mu, mu sanya wa kanmu wannan rigan, mu ga ta dace da mu. Idan mun san ba te mana daidai ba, mu dage mu ƙara faɗin jikinmu yadda zai dace da wannan rigar. Don Allah mu dawo daga da'awi arida. Ɗariƙar nan ta zama mana suluki, ta zama mana halaye, ta zama mana ayyuka. A riƙa ganinta cikin ayyukanmu, a riƙa ganinta cikin ɗabi'unmu, a riƙa ganinta cikin mu'amalarmu. In dai ita ce maqamul ihsan wanda Shidad ibn Aus, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaita daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta wannan kyautatawan a cikin komai, har a cikin mu'amalarka da dabbar da zaka yanka, da cikin mu'amalarka. Fa idza qatala ahadukum falyuhsin al-qitla, wa idza dhabaha falyuhsin adh-dhibha, wal yuhidda shafratahu, wal yurih dhabihatahu. In dai wannan shine ihsani, shi kuma ta yaya ake kallo, me yasa haka da sauransu, to wannan ya danganta kuma da faɗin zauƙi na ma'abuta azwaq da abin da kowa zai iya fahimta ya riska. To yin uwa, lokaci yayi da muke zaton masu intisabi da ɗariƙa su riƙo hannun sauran al'umman musulmi, saboda su suka haƙƙaƙa waɗannan makaman na addini gaba ɗaya, su jagoranci haɗin kan al'umman musulmi, su jagoranci kusantar da al'umman musulmi zuwa junansu. Kar mu ba da gudunmuwa cikin rarraba al'umman musulmi, kar mu ba da gudunmuwa cikin rarraba addinin musulunci bi halin min al-ahwal. Abinda zan ƙarasa magana ta da ita, ‘yan uwa, magana ce wacce malamai ke yin ta cikin asfar, amma ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a fahimce ta cikin kalmomi kaɗan, kuma ya zama har yaro ɗan shekara 5 da yake wajen nan ko 10 zai iya fahimta. Abin da ake nema daga gare mu, ‘yan uwa, abin da ake nema daga gare mu, Allah subhanahu wa ta'ala yana da manufofi guda uku da mu, yana da manufofi guda uku da mu gaba ɗaya.
Wannan manufofin, manufa ta farko ta shafi tsakaninmu da Allah. Manufa ta biyu ta shafi tsakaninmu da kanmu. Manufa ta uku ta shafi tsakaninmu da sauran halittan Allah. Malamai sun ce dukkan Alƙur'ani da dukkan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in ka kewaya ba za ka sami wata manufa ƙari akan wannan manufofin guda uku ba. Manufa ta farko tsakaninka da Allah ita ce tauhidi. Ita ce tauhidi. Tauhidin nan mutane kuma kowa gwargwadon a aniyarsa, kullu ina'in billadhi fihi yandahu. Manufan Allah da kai kanka shine ka zama nagartacce, ka zama mutumin kirki, ka zama nagari, ka zama mutumin kirki, ka zama mai gyararren zuciya. Manufan Allah da kai a sauran halittan Allah shine ka kyautata musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mun saurari jawabi daga National Imam Maulana Professor Ibrahim Makari. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah maimaita mana. Yan uwa, don Allah don annabi ai haƙuri, kamar rumfan nan ta ɗan cushe. Don Allah don annabi yan agaji ku taimaka kan wajen nan ya rikice. Don Allah. Kafin na miƙa abin magana ga mai jawabi na gaba, Maulana a Shaikh Sayyidi Ibrahim Mansur Kaduna. Zan miƙa abin magana a gurguje ga Maulana Khalifa Hassan bin Muhammad Waddu domin ya mana jawabin maraba wanda muka tsallaka a maimakon gosulo da ya riƙe shi kafin ya ƙaraso wannan waje. Yan uwa, minti 2, Maulana, bismillah.
To, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya sake maimaita mana wannan zama. Muna cikin halin lafiya, muna cikin halin rayuwa. Da yawa waɗanda muka yi wannan zama da su bara, Allah bai nufa mun yi wannan zama da su ba, sun riga mu gidan alƙiyama, wasu kuma da rayuwarsu amma ba lafiyan da suka samu zuwa wannan wuri. Saboda haka wanda suka riga mu, Allah ya jaddada musu rahama, wanda kuma ba su da lafiya ba su samu zuwa ba, Allah ya ba su lafiya. Alhamdulillah, muna maraba da manya-manyan baƙinmu wanda suka halarci wannan wuri. Farko, bisa ga jagorancin Bayi Nasir, muna masa barka maraba. Akwai Bayi Hadi, muna masa maraba. Muna maraba da wato wanda ya zo a madadin Lisanul Faida, shine Sayyidi Bashir, muna masa maraba, shine mai jawabi na farko. Sannan Professor Sheikh Ibrahim Makari, muna masa maraba. Sannan Bayi Mansur Kaduna yana daga cikin masu magana na uku, muna masa maraba. Daga cikin masu magana na uku akwai Sheikh Tahir Marimbij, muna masa maraba. Da dukkan yan uwa na majama'u muna masa maraba. Sharifai da suka zo wannan wuri, Sharif Ismail, muna masa maraba. Da sarakuna da suka zo wannan wuri, muna musu maraba. Khalifofi, muƙaddamai, muridai, maza da mata duka muna musu maraba. Kuma muna godiya ga shugabannin wannan kanzu da suka shirya wannan alkhairi, da suka haɗa fusakun bayin Allah, wanda haɗuwa irin wannan alkhairi ne ga dukkan muridai, kamar yadda mai Yaqutul Farida ke cewa: liqa'u zawi sidqin laqahun libatinin wa qad yashtafi al-alilu minhum bi nazarati. Idan ka kalli wani sai ka samu waraka, idan ka dubi wani daga cikin bayin Allah, abin da kake nema sai ka sadu da shi. Saboda haka Allah saka musu da alkhairi da suka haɗa mana wa'annan jama'a, wanda Wani idan ka je garinsu sai ka daɗe kana jira baka gan shi ba, amma yanzu gashi a sadaka ka gan shi, wanda kake jin sunan shi baka taɓa ganinsa ba, gashi ka gan shi. Ta saboda haka mun gode musu, Allah saka musu da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma maganganun da bayan Allah suka faɗa, muridai sai mu kiyaye mu kula, saboda abubuwa suna ta tafiya a baibai ba daidai ba. To mu gyara fa, in mun gyara to sai ka komai namu ya gyaru. Kamar yadda muka sha faɗa muke cewa wani malami na cewa ya na zamanu bihi fasadun wahum fasadu wa ma fasada zamanu. Mutane suna cewa zamani ya lalace, zamani ya lalace, mutane ne ko suka lalace, ba zamani ne ya lalace ba. Saboda haka idan mun gyara Allah zai gyara mana. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, alƙawarin Allah baya canzawa. In mun gyara halayenmu to Allah zai canza mana halayenmu. Saboda haka Allah ya sa mu zama almajiran Shehu Tijjani na gaskiya, Allah ya sa mu zama almajiran Shehu Ibrahim na gaskiya, Allah ya sa mu yi aiki da ayyuka na Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda masu jawabi suka faɗa, shi son shehu ba kawai a ce da an ce shehu ka ce Inyas, wannan ba shi ba ne. A'a, ka bi shehu qaulan wa fi'lan wa halan, a aikinsa da maganganunsa shine ake so. Wannan shine almajirin Shehu Ibrahim. To abin da muke ake so mu zama kenan. Allah ya tabbatar mana da waɗannan abubuwa, Allah ya gyara halayenmu, Allah ya ba wa ƙasar mu zama lafiya. Duk wanda ya zo daga nesa Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Maulana Khalifa, Allah saka da alkhairi kuma Allah ƙara lafiya. Kamar yadda na magana ɗazu, ina neman Maulana Bayi Mansur a cikin wancan fabilan na magana.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله الله. كفاني على العلات أني سالك بحبي لمن ينميه فهر ومالك. لا إله إلا الله،
الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله. لكل فتى حب وقصد ومفخر، وإني بحب الهاشم الدهر ماسك. لا إله إلا الله،
الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله. فشغلي مديح المصطفى ووداده، سبيل الذي ما عشت فني سالك. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله،
الله
الله. عليه صلاة الله ثم سلامه، يداركني المولى وقرني أدارك. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله،
الله
الله. عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وأصحاب هدوا وتداركوا. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
حق قدره Na tashi Maulana Saidi Mansuru, Ibrahim Mansuru, za mu saurari me zai faɗi.
ومقداره العظيم.
Kafin ko yana cikin yin jawabi, yan uwanmu yan agaji, kususan masu rigunan nan, don Allah don Annabi a zagaya, ba don kowa ba, don ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mai naira 10, mai naira 20, mai taro, mai sisi ya saka a cikin wannan jaka. Me yasa za mu sa wani abu a cikin wannan jaka? Tabarrukan dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan manyan da kuka ga sun taru a nan, mu nemi albarkarsu.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa albarkatu tushtara, albarka sayanta ake, ba wai saye da kuɗinmu ba, a an mun yi hidima za a yi mana hidima.